Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa, domin Rizoli Cafe shine sirrin.
‘Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo ‘ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa. Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Garwashi, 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 garwashi. Na ja numfashi, na san rarrashi. Wayyo garwashi, wa zai mini lallashi? Gani cikin hali, idanu ba kulli. Garwashi, wayyo garwashi. Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya. Ina yi ma magiya, ya Allah ka ban kariya, tsare ni sharrin duniya da masu abin haushi. Ni na gaji da wagga duniya, kullum ina wa kaina tambaya, Na faɗa rijiya, wai zai bani igiya? Garwashi, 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 garwashi.
An shirka min.
Baba, kawo ajiye ma.
Yanzu kowa shi kama a kai jama'a. Allah na gode maka. Wai Allah na wai Karima.
Na'am.
Tunda Allah da ya yake gidan ga mun taɓa samun abinci hakan ga wadace har da kuɗi hakan ga maƙudai?
Malam, ko a mafarki wallahi ban taɓa gani ba. A yanzu ma gani nake kamar bacci nake yi, ba a farke nake ba.
To ku ɗauka a kai min su cikin ɗaki.
Wallahi ban iya
Shawarar da zan baka guda ɗaya, a samu ƙwaya biyu daga ciki a bi a siyar, ko za mu samu na cefane ba.
Ka ji ko? Ka ji bakin ciki. Yanzu wanda adda wanga kuɗi kuma har sai an
Shi yasa na faɗa miki idan suna magana ki dinga ƙyale suna magana, sai yanzu nan sai a ga
Ga sai ɗan bakin ciki.
Ya wutar ciki.
Subhanallah.
Anti Ma'u, lafiya?
Ma'u?
Lafiya?
Wata ba minke. Wata ba minke.
Baba, sun kore ni daga aikin nan. Sun kore ni.
An kore ki daga aiki? Don ɗai an kore ki kika zub da hawaye? To share albishirinki. Aikin kikin ban musu. Kuma gobe suna iya zama ɗiyanki su kansu. Don mutumin da ya taho biɗa armanki, duk garin ga babu mai kanhuni irin nashi. Ke ga babban mace kike wallahi.
Yanzu baba, dama wani ka gani zaka ɗaura wa aure da Anti Ma'u, shi yasa ka taya midan ya zo ya karɓi kuɗin sa?
Kwarai kuwa. Ni na ce shi taho shi an shi kuɗi ne don ba a halaka min yarinya gida ne. Har na saka ranar ɗarman armanki, nan da wata guda ke za a ɗarma miki aure, kuma mutumin da ya taho biɗa armanki sunan shi Alhaji Bako.
Baba, Alhaji Bako fa kace?
Eh, Alhaji Bako, kuma wallahi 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 in kin kai min gaddama ina cine maki.
Waye waye? Kai? Zubaida, me kika zo gidana?
Ai tun da kike gani a gidanki kin san alkhairi ne ya kawo ni.
Alkhairi? Ki ai ba wani alkhairi da yake kawo ki, ban da wata magana da ke fa, kar ki ƙara zuwa ƙofar gidana.
Daɗina da ke har yanzu ba kya bambance masoyi da maƙiyinki. Ko kina da labarin Mudan zai auri Asma'u?
Mudan zai auri Asma'u fa kika ce?
Kwarai da gaske. Kina tantama ne? Domin har gidan da suka kama haya da za su zauna. Sai ki zo mu je in nuna miki in kina tantama.
Na shiga uku, me yasa Mudan yake min haka? Zubaida, na rantse da Allah in na bincika na gano ƙarya ne. Zubaida, sai na yi ƙararki.
Shi ke dan tunda baki yadda ba. Idan ta tabbata kika sai mu zo da na ƙirji.
Ina zuwa. Kai, Zubaida, munafuka ce ke ma. Munafuka ce ke ma, ba alkhairi a tattare da ke. Idan ma wani abin ne Mudan in ya zo gida zai gani, amma ke ce zaki zo ki ga magana in yadda da ke? Ina zuwa. Ga 1000. Ki je ki kuɗin mota ki wuce ki tafi gida, ke ban ma san ƙara ganin fuskar ki a cikin ƙofar gidana gaba.
Kin isa ki bani 1000? Na miki kama da mutsiya ce da zaki ba 1000? Ai ke kanki kin san dafi ƙarfin 1000 wallahi.
Ina kika fi ƙarfinta? Gashi na kina zagaye kina yawo akan mijina. Zubaida, munafuka ce ke fa, ba zan taɓa yadda da ke fa. Kar ki ƙara zuwa gidana Zubaida. Kar ki ƙara zuwa, wannan wonin ne na ƙarshe.
Na rantse da Allah sai kin san ni kike wannan cin mutuncin. Zan nuna miki na fi ki iya iskanci ƙaramar yanya.
Shiga a hankali mana.
Muje.
Muje. Baba, tawo mu tafi dan Allah.
Zan biyo ku daga baya.
To.
To ake ganin zaɓi. Kafin ta zai ta zo da zaɓin masu kyau.
Ni kan zangarar da za ku girma.
Ku daina faɗa akan tsaraba, duk tafiya sai kun yi faɗa.
Mami, na ki wayan. Dan yanzu tana zuwa, wallahi duk za a masu kyan. Duk abin da za a buɗe a buɗe a gabana. Ina nan duk za a buɗe su ko ma menene.
Hajiya, yaushe ki shigo gari kowa ya babu. Wai na Zahiya ma ban ganta ba.
Ta je karɓo wa mijinta saƙo. Ka duba wayarka, za ka ga yawan kiran da ni maka tun lokacin da muka taso.
Kuma fa da bamu san cewa ta dawo ba. Kawai kiran mu ta ce tana airport.
Kuma kenan. Oh, wato ku ba ku gajiya da tsaraba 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 dai ko. Ba ku girma da tsaraba ba ne? Ya Rufaida.
Abin da nake musu gori kenan. Yanzu ita Zahiya akwati guda ne mata na yaronta. Tunda ita ba a nan gidan take ba. Ita ku duk abin da za a buɗe, akwatin za a buɗe tana nan. Sai ta ɗauki abin da za ta ɗauka.
To, ni bari in je saman watsar ruwa.
To, kenan. Sai na shigo.
Hai. Na za a Uncle Kasim wannan mu. Zai mai kyau ko?
Zai mishi kyau in har zai saka.
Mami, ya kamata a ce mu wuce yadda muke da Uncle Kasim yanzu, mami. Bayan tafiyan ki ba sai da mu koma gurin malam. Amma wallahi ba abin da ya sauya. Gaskiya mami, in baki tashi tsaye ba gaskiya za a rasa ni.
Wace irin magana ce kuma wannan, Rufaida?
Mami, ba ni kaɗai ke cikin matsala ba. Anti Zahiya ma na cikin matsala sosai. Ba abin da ya canza a lamarin Uncle Mustapha. Mami, ni gaskiya da za ku ci tunawa a je a karya abin da Hajiya ta masa.
Kina nufin ta fi so ya koma shaye-shayen da yake a baya? Ko wahalhalun da ta sha da dukanta da yake yi? Da irin lalata dukkanin abin da ya mallaka na gadon da ya gada daga mahaifinsa? Har ƙanin shi ya zo ya fi shi komai? Kin manta irin jaye-jayen maganan da ya mana da abin kunya a gari?
Mami, ba ina nufin ya koma abin da yake da ba. Kawai kashe zuciyar da Hajiya ta masa ne. Mami, bai kamata ba, ya kamata a gyara. Uncle Mustapha ba inda yake zuwa, mami. Bai fita nan da nan, balle ya je gurin aiki.
Ya samu wani aiki ne bayan tafiya na?
Ba wani aiki bane, ba ko wani aikin gwamnati ko wani aiki bane. Akwai kamfanin Uncle Kasim na takalma, ya ba shi ya dinga kula da shi. Ya ƙi. Yanzu nake baki labari, abokin Uncle Kasim shine yanzu yake aiki a madadinsa. Idan Anti Zahiya ta mai magana, ya hauta da faɗa kamar zai duke ta. Mami, haka za a ci gaba da rayuwar nan? Duk abin da take buƙata ya tambayi uwar miji ko kuma ƙanin miji? Haba.
Na yi muku addu'o'i sosai akan matsalolinku. Na ɗauka komai ya yi sauƙi, ashe komai yana nan yadda yake. Ku kwantar da hankalinku. Zan yi duk abin da zan yi domin ba ni da wani farin cikin da ya fiye ku. Ki kwantar da hankalinki, Rufaida. Malam ya tabbatar min Kasim ba shi da wace mace sai ke. Ke dai ki ci gaba da matsarsa. Komai zai yi daidai, kin ji?
Mami, kin san abin da Uncle Kasim ya mun kuwa?
Ba sai kin gaya min ba. Duk taurin kansa bai kai yayan shi Mustapha ba. Amma nan ya zo ya zube min yana roƙona in ba shi auren Zahiya bayan mun yi duk abin da za mu yi a kansa.
Hello, aunty. To shikenan, ga nan zuwa sai mu wuce. Anti Zahiya ce.
Daɗina da ku gajen haƙuri da ci da zuci. Ku bar min komai a hannuna, komai zai yi daidai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Mummy, ni fa gaskiya ki ƙara min tea ɗin nan.
Taɓija. Ni kan shayin nan kofi nawa zaki sha? Yanzu fa aka ƙara miki wannan kofi na huɗu fa kenan kika sha ko?
Kyale ta. Ke ba kofi shida na zuba miki ba?
Kar ki ga laifinsu. Laifin ABC Pure Black Tea ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda shi ne ya zo da wani yanayin da in dai aka zuba maka ka sha sai ka ƙara.
Baba mai gadi, me na ganka kamar an jefo ka muna breakfast, me ya faru ka zo ka tsaya?
Kamshi Ummi, har muddin kuka zauna kuna shan shayin ABC Pet Black Tea sai kamshi ya dinka bi na yana zolaya ta. To shine kamshin sai ya gayyato ni. To ba zan iya haƙuri ba, shine na zo ni ma in samu a bani ɗan kurɓa wannan da za a samu. A mun famfansa habba da na huta. Ina can na aikin gadi na. A gaban ku na manta Alaji yawa.
Ku nemi ABC Pure Black Tea da zaran kun ji jiki ya yi laushi, tunaninku ya dagule ko kasala ta maku duran mikiya. Yanzu za ka ji ƙwaƙwalwarka ta wartsake, ta ɗau saiti, kuzarinka ya barzama saboda ingantattun sinadaran da kamfanin Alstolfan ya gina ganyen shayin da su bisa ƙwarewarsa ta fuskar ƙarfafa fasahar inganta lafiyar iyalinku a gargajiyance. Ku sha shagalinku a shayince.
Akwai ginger and orange mashashi.
Kawu Bala.
Ya ga.
Ni an daɗe ba abin wulaƙanci irin yau ɗin nan ba.
Ba sai ka tsaya nan ba wurin kana wajen kallon ruwa kwaɗo ya maka kafa tunda kai baka san abin da zaka yi dan ka ceto soyayyar taka ba.
Ta'al, ta'al.
Da gaske? Ya salam.
Eh.
Na musamman kilishi, ga garɗi, ga laushi, ga tsafta. Na musamman kilishi.
Aya kai ta Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori yana da daɗin girki. Dahir Kori yana da kamshin girki. Dahir Kori bisa nishaɗi ne 'yan uwa.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Dahir Kori mai inganta girki ne. Dahir Kori farin cikin jama'a ne. Dahir Kori ɗanɗanansa na sirri ne.
Dahir Kori, Dahir Kori, Dahir Kori yana da daɗin girki ƙwarai.
Mai sanya farin cikin mai gida.
Dahir Kori.
Sai mu gaida uwar gida ran gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin gidan mai gida.
Dahir Kori.
Sirrin girki na 'ya'yan gida.
Dahir Kori.
Sirrin girkin amaryar gida.
Dahir Kori.
Dahir.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Assalamu alaikum.
Ah, hakin sallan bakin naki ne?
Ita ma Rufaidan ta bi ta, wai ta koma can da zama.
Kuma shi ne ƙyale take, na ɗauka don kin je umara ne shi yasa kika bar ta je can.
Da hakan ma, amma ka san ita ta fi son zama a can kusa da 'yar uwarta. Tunda ko ta zauna a nan ma ba abin da muke sai faɗa.
Kin dai shago yarinyar nan, wai ta yarba ta ko?
Ka ɗauka mana, sai kiranka ake ka ki ɗauka. Wai wa ma yake kira ni?
Lawan sakatare. Na san zancen aiki zai yi. Ni kuma ina gana da ke wallahi ba na son ɗaga wayarsa. Lawan sakatare, na gaya ma na koma gida ka daina mun magana aiki. Baka da labarin Hajiya ta dawo daga umara ne? Ba fa na san wani bai ɗaga mata hankali in ta dawo, in ta yi tafiya irin wannan ta dawo. Wanda a bata ta huta mu samu nutsuwa.
A yi haƙuri Alhaji, ai ban san ta dawo ba. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu haɗa ofis mu yi magana. Dama maganar kayan nan ne.
Wato sai dai ka yi bayanin ko?
Kai, yau na kusa da kiduro. Da na da kiduro wannan magana Alhaji ba dai auren nan ba. Na san Hajiya Mariya idan ta ji na yi magana wata mace ba za ta bari a auren nan.
Ku kwantar da hankalinku, ta samu bacci, jininta ne ya hau, kuma ga stress a tattare da ita, sannan ruwan jikinta ya yi ƙasa, shi yasa ta samu wannan matsalan, amma kar ku damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu likita, muna iya regawa mu ga halin da take ciki don Allah don Annabi?
Baba, ku kwantar da hankalinku, ɗayan bayan ɗaya za ku je ku dinga duba ta saboda me tana buƙatar hutu.
To, sannu, sannu.
Malam, tun da an ce ta samu bacci kuma jikinta da sauƙi, me zai hana mu dawo gobe? Malam, mun babba yara a gida.
Haba Karima, ma uwa a waɗi yake take. Saboda Allah, saboda Annabi, ɗiya ga a ce tana nan asibiti kwance ba ta da lahiya, ba ki iya hankurewa dai wanga dare guda ki kwana gare ta?
Malam, ni kuma sai dai ko ɗin Asabe. Malam, Alkur'ani wallahi tsoron asibiti nake ji.
A'a, a'a. Ni dai ba na ma iya zama a asibiti saboda ba na cin abinci. Ni fa ko bacci ma fa in dai aka zo asibiti ba na fa iya yi fa malam.
Ka ji ko?
Mu tafi gida dai.
Baba, kar ka damu, ni zan zauna da ita.
Allah salame, Allah shi miki albarka. Na roƙi Allah shi kyautata wa rayuwarki keja. Duk Abin da kika biɗa duniya, Ubangiji Allah shi maka ki so.
Amin.
Mudan. To muna iya tafiya ko?
A baba, bai kamata a ce mun tafi gabaki ɗaya mu ba. Ni zan zauna ko da za a buƙaci wani abu insha Allah.
Allah mu da su.
Eh, ba damuwa, ko za ku iya tafiya, ni zan zauna.
Ikon Allah. To mu ma da yake ai san na kai mai hanzari, ai ka san tunda ba kuɗi a garan ba. Takawa za mu yi ta baya hakan gama taka da ƙahon mu. Ko da kuɗi gare ki ni.
A'a malam, ina ku kuɗi gare ni. Yanzu malam kai ne babu kuɗi a jikinka, malam ka ji tsoron Allah. Ka ce baka da ko cika?
Karima, wani irin ɗumumuwar banza kika min hakan ga cikin asibiti ka kama kwamyata ni? Ina da kuɗi ne ka cewa ban da kuɗi. Wai nisa kika min hakan gane saboda Allah.
A ba damuwa, ina da ɗan kuɗi, bari in ba ku ko 1000 ne sai ku hau ku ɗauki.
Mu dan su bari takawa za mu yi.
Gashi sai ku hau, sai ku ɗauki shata sai ku tafi gida tun da dare yayi.
Allah shi ma uwayenka albarka, ka ji mu da su. Allah shi saka da haira. Allah ya saka da haira.
Mun gode.
Ku tashi mu
Mun gode.
Kuma wallahi ƙasa za ku tafiya, ni an ka ba kuɗin mota.
Kasim, wai tunanin me kake yi ne? Ka zauna shiru. Har na shigo na zauna nan ma baka san na shigo ba. Me ke damunka?
Kawai mama, rayuwar duniyar nan ce kawai, waɗansu abubuwa suka faru sai in ta mamaki. Duk yadda kake da mutum ka ba shi amana, ko mun kusancinka da shi sai ya ci.
Kar ka ce mun sidin manaja ne ko kuma wasu daga cikin ma'aikatan ku suka ci amana.
Assalamu alaikum.
Ba su ne.
Alaikum.
Sannu gida.
Yawwa, kun dawo?
Eh.
Ai ni na ɗauka ba za ku dawo ba, har na fara tunanin ɗauke Musa in mai da shi can sashi na.
A haba Hajiya, ke ma kin san duk dare dole za mu dawo tun da ina za mu je.
To, sannun ku da dawo.
Yawwa.
Hajiya. Mama, ni ciki zan shiga in kwanta. Kaina na ɗan sara min.
To.
Ba za ka kula ni ba ne?
Sannun ku da zuwa. Kaina ne yake ɗan ciwo.
Sannu.
Wata 'yar matsala ce a kamfani.
A kamfani? Hajiya, asara kenan ko me?
Fatan asara ke mana?
Ba fatan asara nake yi ba. Amma ji ne kin ce an ɗan samu matsala a kamfani. Shine nake tunanin ko haka.
A'a. Ni ma bai sanar da ni komai ba. Zan tashi ni ma in je in kwanta.
Ilham, Safna, me ya fito da ku a cikin daren nan? Maman ku ba ta nan ne?
Wallahi maman ba ta da lafiya, an kai ta asibiti. Wallahi ma anti, yunwa nake ji.
Suwa nake ji kamar su Ilham a gidan nan?
Wallahi inna, su ne, wai maman su ce ba lafiya an kai ta asibiti.
Me ya same ta?
Wallahi faɗuwa ta sai kawai mudan ya ɗauke ta ya kai ta asibiti.
Subhanallahi.
Garwashi, garwashi, na ja numfashi, na san
Yaya Mudan, ko za ka tafi gida ne? Na ga dare ya yi.
A ba na so na tafi, wani abu ya zo ya faru. Zan ɗan jira in ga lokacin da ta farka.
Haba Samira, ta yaya mudan zai aikata wani abu ba tare da na sani ba? Ai duk inda ke ji labarin nan kawai ƙarya ce.
Babu wannan magana fa daga majiya mai ƙarfi na jita. Shi yasa gaba ɗaya hankali na ya tashi, na yi tunanin ma in yi shiru, na ga dai gara in zo in same ki da sanin ki mudan zai aikata wannan abu.
Babu abin da na sani. Ina mai shaida miki wannan bayanin da kika ji maganar ƙarya ce. Amma tun da hankalinki bai kwanta ba, bari in kira mudan ɗin a gabanki ki ji da kunnenki.
Mudan, kana ina ne?
Na je wata 'yar unguwa ne.
Unguwa a daren nan? Kuma ba ta da suna? To duk abin da kake yi ka bari ka zo yanzu nan, ina son ganin ka.
To kan nan. Salamatu. Baba ta kira ni. Ta ce in je in same ta yanzu. So komin dare idan ba ta tashi da Allah ki kira ni sai in dawo.
To yaya mutum, zan kira ka insha Allah.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Kwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni. Ba fa su jima da kawo mana Thick and Creamy ba. Muna sha muna annishuwa kuma.
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni a sabon samfurin Rufaida yogurt na Fruit Pieces. Ba wanda na fi so na fi jin daɗin sa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Kuma gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri biyu yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Ai wallahi kuwa shi malamin nan yana son abu ta online.
Wallahi fa. Wai wannan assignment ɗin ma fa kin san wai ta email yake so a yi submitting ɗin shi?
Sorry da Allah, bari sa data sai in kira ki.
Hello? Hello? Kash. Network.
Zauna na sanar da ke yadda za ki siyi data mai sauƙi cikin wayarki da kuma farashi mai rahusa.
Shiga Play Store ki ɗauko manhajar Naira Plug. A Naira Plug ne za ku iya samun data mai sauƙi wanda zai ɗauke ku tsawon lokaci kuna aiki da shi. Za ku iya biyan kuɗin dukkan cables ɗinku kuma nan take su fara aiki. Haka zalika za ku iya siyan pin domin duba jarabawanku NECO ko WAEC. Za ku iya ajiye kuɗi a cikin asusunku na Naira Plug, sannan za ku iya tura shi cikin asusun bankinku sanda buƙata hakan ta taso. Naira Plug, datar fita kunya.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi, yana da ƙuna wani jaja.
Assalamu alaikum. Samira, me kike a nan ne? Yanzu fa past 10. Me kike a nan?
A'a, to dan na zo gidan baba shine kake tambayin me nake a nan? Wani guri na je?
Kale shi, ai baya ƙauna ya ganki kin zo gidan nan, sai hankalinsa ya tashi. To zauna, magana muke son yi da kai. Mudansir, ina so ka gaya min gaskiya. Wai da gaske ne za ka yi auren sirri?
Samira, yanzu saboda wannan magana ne kika taso cikin dare kika zo kika ɗaga wa baba hankali. Me yasa kike haka ne?
Ba ita za ka tambaya ba, ni nake ma magana. Ka gaya min gaskiyar magana in sani.
Haba baba, sai ka ce wani wanda ba shi da iyaye ko dangi ko wasu 'yan uwa na kusa. Ya za a ce zan yi aure kuma in yi auren sirri babu wanda ya sani? Ni babu wani aure da zan yi. Wannan magana kawai shirya ta aka yi.
To kin ji ko? Dama mudan ya isa ya ƙara aure ba tare da sani na ba? Munafukai ne kawai suke so su haɗa ki da mijinki.
Baba, ina so zan tafi.
To, Allah ya ba da sa'a, ka iya wucewa. Allah kiyaye.
Ni ma bari in bi shi saboda dare.
To shikenan.
Baba, ga wannan.
A'a, kullum ba a gajiya.
Babu yawa.
Ca na yi in za ki dawo, da Allah a taho min da yogurt ɗin na mai sanyi da kika saba kawo min.
Babu Rufaida kike nufi. Za a kawo miki shi.
Yawwa, shi fa. To shi kenan, na gode. Allah ya maku albarka.
Amin.
Alhaji, sannu da zuwa.
So nake in ƙarasa.
Zan je kwanta.
Ke kuma ba na hana ki zaman falon nan ba?
Hajiya, dama Al'amin ne ya ce yana jin tsoro shi kaɗai.
Rufe min bakin ki a nan wajen, kake ban wani excuse. Ba na hana ki zaman falon nan ba? Ni da ma san da cewa Hajiya ba ma na san a kaki, wala ban san me amfanin ki a gidan nan ba. Dan labace min da gani.
Ki haƙuri, Hajiya.
Bacen da gani. Mudan. Mudan, magana nake maka fa. Mudan.
Look, Samira, wannan rayuwar da muke wallahi ta fara isa ta. Ya kamata ki sani ni ne nake auren ki. In kina da matsala, ni ya kamata ki tunkara mu yi magana. Amma ba ki dinga kai ƙara ta wajen mahaifiyata ba. Kina ɗaga mata hankali. Motsi kaɗan kin je kin kai ƙara ta wajen baba. Ni na taɓa kai ƙaran ki gidanku ne?
To ai saboda bana laifin da za a kai ni ƙara. Mudan, kai ne abin kai ƙara kullun cikin aikata abin da za a kai ka ƙara kake yi. In kana son mu zauna lafiya ka daina jajibo rigima a gidan nan.
Hakan ya nuna ba za ki daina ba kenan. Ni ko Samira, anya kin san darajar aure kuwa? Hmm? A ce babu ranar da za ta fito gari ya waye ba ki ɗaga mu hankali ba. Babu wannan ranar. Ina da gida, gidan aure na na sunna, matar da na aura saboda ina son ta. Amma idan zan shigo gidana gabana na faɗuwa, tsoro nake ji. Anya kina mun adalci kuwa?
Kaga Mudan, ni ban san neman rigima a cikin daren nan. Ni ban san neman faɗa, zaman lafiya nake so. Na gaji, wanka zan yi.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja.
Salamatu. Salamatu. Wa ya kawo ni nan?
Sannan anti, ya jikin naki?
Nasu Ilham.
Suna gurin mama. Kin ga dan Allah ki kwanta ki samu bacci. Likita ya ce kar a bari wani abin ya same ki. Ki kwanta kin ji.
Salamatu, wallahi ba don da Ilham da Safina ba, ta zan yi addu'a Allah Ubangiji ya ɗauki raina. Saboda duniyar nan ba ta da daɗi, wahala ce kawai a cikinta. Salamatu, wayyo ni ake wa sharrin sata. Ni ake cewa na saci kuɗi.
Anti Ma'u, dan Allah ki daina faɗar haka kin ji? Ki kwanta ki huta. Ba na so wani abu ya same ki. Ki yi haƙuri. Dan Allah ki yi haƙuri. Ki kwanta.
Wayyo garwashi, Allah mai duniya, komai kai ka iya, ba mai maka tambaya, kai ne sarki ɗaya, ina yi
Hello? Salamatu, yaya?
Yaya Mudan, Anti Ma'un ta tashi.
Salamatu, baki da hankali zaki kira yayan Mudan yanzu da daddare? Kin san halin Samira?
Abin da ba ni ita, ba ni ita.
Kin ga dan Allah ki kashe wayan nan. Ki kashe. Ki kashe, ki kashe.
Madam, kamar waya na ji kana yi. Kuma wayar ma da wata.
Ke, fito mun da kuɗi, fito mun da kuɗi, fito mun da kuɗi.
Na rantse da girma Allah ban ɗau kuɗin ka ba, wallahi tallahi ban ɗauka ba. Wallahi gani ku caje ni ku gani, na rantse da Allah ban ɗauka ba.
Ke Asma'u, kuɗin nan da kika ɗauka ki fito da su. Ofis ɗin nan tun da muke tsinken sakace ba a taɓa ɗauka. Bare har a ɗauki wannan maƙudan kuɗi irin haka. Ki kawo kuɗin nan ki fito da su, daga mu sai ke, salin alin, ba wanda ya sani.
Gadda.
Me gadda yi?
Mu bar nan. Wannan yarinyar ba dawowa za ta yi ba.
Kai da Allah ka saurara, ka san me kake faɗa? Kana gaya min wata magana banza Allah. Ka san kwana nawa ban ga yarinyar nan ba? Sati ɗaya ban ganta ba. In ma bata dawo mu a nan za mu cake ta mu ɓare ta mu kwana.
Sai ka kai ta yi ai. Yarinya karama da ta wahalar da zuciyarka.
Mega, wani fa abu nake ji fa yana mun wani yawo a nan ɗina yana zafi. In na ci abinci sai dinga tokarewa. Kai in tsaya, ka san soyayya ma ina ran.
Sai kai ta yi. Yarinya karama ta wahalar da kai.
Kai Skido, da Allah ban nan gurin in ba ka iya jira ba, da Allah wari. Wallahi zan ma fashin kwakwa a kai.
Kai da Allah Skido, da Allah in ba za ka iya ba ka tafi, mu a nan za mu kwana. Ya mun alƙawarin wuyi kuma duk dare sai mun shata.
Yawwa. Yawwa.
Gashi.
Ah. Ya za ku tafi? 1000 muka yi da ke ai za ki bayar ko?
500 aka yi niyan baka, idan ba za ka karɓa ba kuma sai ka ware. Mu je.
A ke da Allah kake rai kakku raina mun hankali mana. Ke da Allah ba magana, ba magana, ba magana.
Ba magana nake muku ba. Ke?
Na fi ka rashin mutunci, baba ku hannu da hannu ta bani don in maka biyayya, amma kai baka ji ko. Dan kwakkwaɗa mamari.
Da Allah kake raina mun hankali mana, 500 da 500 muka yi zaki bani?
Ai, a kamar da matsala fa, ku zo mu shiga kawai.
Hauka ce baka so?
Ai ya ne waran ka ake.
A Tsaya, tsaya.
Me yake faruwa?
Wannan ba aikin ka ba ne, aikin mu ne. Ya ne?
Gadda bisa kanka wallahi.
Wallahi dama mun kwan biyu ba mu sha jini ba dan durun wannan kayya.
A'a, ke. Kai, kin ga da Allah ƙyale sa. Kai da Allah ware.
Da Allah ka ware kakka ga hanjinka ƙasa.
Allah isa ƴan wahala, ƴaƴan Allah ba ni, ƴan wahala.
Da bai isa ba yayi uwarka kai.
Kai gaddan ne dan Allah ba ni.
Kai ne dan Allah ba ni kai ya ne.
Malam, ya aka yi ne, ya na ganka ka zo nan lafiya?
Wallahi kawai ke baby kwana biyu wallahi ban ganki ba, bana iya bacci wallahi. Ai da baki zo ma mu da nan za mu bare da kwari. Ya ne wallahi.
Ina ruwan Romeo da Juliet.
Ko ma dai menene dai shi ya sani. Kaga, ka bani hanya in samu in wuce yan wahala. Ni na faɗa maka aure nake da buƙata, matuƙar baka je ka samo kuɗin aure ba wallahi kar in sake kallon ka ƙofar gidanmu.
Ya kuma zaki haka ne? Da Allah ki daina irin wannan mana haba. A gaban kwari ki ya ga mun magana ki ja mun abun magana mana. A ba ki daina irin wannan mana, duk da ba kuɗi sai mu ci gaba da soyayya kafin Allah ya hore mana ko ya ke ciki kwari.
An ki a ci gaba da soyayya. Zaka bani hanya in wuce ko kuma ba za ka bani ba? Banzaye, da Allah ka bani na guri na wuce, sai wani tsami suke yi.
Kai? Kai.
Gadda.
Eh.
Tsami.
Wallahi wari kake, ɗoyi ma kake yi.
Da Allah ita ce take wari.
Kai. Abi ka rashin mutunci wallahi, in za ka yi bacci wallahi na cinye ka yanzu wallahi.
Gadda.
Ya ake ciki?
A kan wannan ya barikin.
Kai?
Kamaran.
Gadda ya fi ka wahala wallahi, gadda iyayen gaddama.
Ni kai haka? Wallahi gadda yana ci amanar ka.
Ni kuma zan ci amanar baban ku wallahi.
Mu zuba.
Skido, zan ƙara shigowa cikin mutum.
Wallahi kafa ta kafar ku. Ƙarya ne.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam Da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har haɗa su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi Tarne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a, inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado, za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu, za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba wani ɗan gado.
Mai maganin
Ya kuka gani? Na burge ku? Ba gwal ba ne. Kada wata mace ta tsorata ki don ta maka ƙatotuwar sarƙa a wuyanta. Maimakon ki fara tunanin ina ta samu kuɗin wannan gwal, ke ma ki zo Sara Jewelry ki mallaki makekiyar sarƙa ta tsumen gwal. Yadda ba wacce ta isa ta gano sarƙan ba zinarin gaske ba ce ba. Sai dai idan kin yi saken baki, kin faɗa musu sirrin. Ga waɗanda suke da sha'awan zuwa shagonmu, idan kuka zo Ibrot Ba Market, akwai gate ɗin kasuwa da yake kallon Mudassir and Brothers. Nan za ku shigo ku taho kai tsaye har sai kun zo gurin babban allonmu na Sara Jewelry, sai ku ƙara miƙewa gaban bishiyar darbejiya. Layin farko daga dama za ku ga an rubuta Kano Line. Idan kika shigo layin daga hannun hagu, shago na bakwai, nan ne Sara Jewelry. Suna kasuwancinsu a online da kuma zuwa ƙafa da ƙafa.
Kuma wani abun burgewa shine a Sara Jewelry, idan kika shiga shafinmu na Instagram ko TikTok ko kika shiga online shop ɗinmu, za ki tarar muna da designs fiye da 700 na sarƙa, ɗan kunne da ma zobuna. Wanda hakan zai baki damar ki zaɓa ki dirje unique designs da za ki dinga rikita taro da su. Idan kuma kina da shagon siyar da kayayyakin mata ne, to muna ba da sari a farashin da zai baki damar samun riba mai kauri. Domin siyan kayan mu, za ki iya yi mana magana ta lambar WhatsApp ɗinmu 070 3321 3325 ko kuma Instagram ko da TikTok @SaraJewelryNG.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam A. Zango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link.
Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗinmu, ma'ana manhajarmu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa, na tuna, za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗinku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application ɗin. Ba nan muka tsaya ba, muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankinka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗinmu, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufa'i Data Link, komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi.
Assalamu alaikum.
Yawa, alaikum salam, Mardiya.
Damida, ba dai jikinta ba ne ko?
A ba shi ba ne. Ni ma daga gida nake. Kawai dai tunanin abin da za su ci ne, abin da za su karya da shi. Shi ne tunani ko na zo nan ko za ki iya musu sai a je a kai musu. Don wani abu.
Ba dai kar ka damu ba, sai ka ba da wani abu.
A ai ba yawa. Ba yawa, ga shi wannan. Sai a ɗan yi musu wani abun in ya so sai mu je mu kai musu. Ya. Ai zan iya jira har ki gama ko?
Eh, za ka iya jira, ai ba abu mai wahala ba ne, tea ne da wainar kwai, sai mu sai bread a hanya in za mu tafi.
To shikenan, bari in jira a mota.
Okay to.
Yawa.
Garwashi, garwashi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa, Anti Mardiya. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Ya jikin nata? To Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Na gode sosai da ɗawainiyar da kake a kanmu. Salamatu ta gaya min komai.
Yanzu likitoci suka zo suka duba ta. An ce jinin nata ya sauka amma ba za su sallame mu yau ba.
Eh, ai gwara dama bana so ma a ce a yau din zai abin nan, saurin sallama ba shi da wani amfani, gara a bari ta warware. Da fatan ba wata matsala ko?
Babu wata matsala. Yaya mu dan har AC fa ake kunna mana.
To masha Allah. Masha Allah. Allah dai ba ta lafiya. To ni ma ina so zan koma saboda ina so in je in dan shirya sai in tafi office.
To shikenan yaya mu, sai ka dawo.
Eh, to Allah ya ba ta lafiya. An gode sosai. To zan tafi.
Ke kan Salamatu, na ga ranar da zaki yi hankali.
Wallahi Anti Mardiya, ko ke kika kwana a asibitin nan ba za ki so ki tafi gida ba. Kin manta gidanmu ga shegen sauro ga zafi, da ƙyar nake bacci. Shi yasa ni wallahi na matsi ne aure na huta.
Kin ga rabon da wannan shiriri tattaki kuma uya jiki.
Wallahi jiki ba sauƙi. Kin san fa an kore ni daga aiki.
Anti Mama, an kore ki?
Me ya faru haka, me kika musu?
Kuɗi aka ɗauka a ofis ɗin MD. Shi ne suka ce wai ni na ɗauka.
Gani cikin hali, idanu ba kulli, garwashi, wayo garwashi, Allah mai.
Alaikum salam. Barka da zuwa sa.
Barka da. Tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Manaja ya zo?
Eh, ya zo.
Wato abin da zai faru, ranka ya daɗe. Gobe insha Allah za a yi ƙoƙari a samu yara aikin nan, a samu cleaner, jibi ta fara aiki. Ga matan nan Bridget.
To amma dai kana ji shawara ta, ku ba hankali, kada ku yi gaggawa. Sannan idan an samu, ku binciki background ɗinta, asalinta ya take, ya yanayin rayuwarta take, kada ku ƙara kama na ɓarauniya kamar ta wancan lokacin.
Insha Allah za In Allah ya yarda.
Ka fahimta? Sannan ni ka san me ma yafi ban takaici?
Allah na tuba, nawa kuɗin nan yake? In kika tambaye ni sai in baki. Fi sabilillahi. Shine abin da ya fi min takaici, shine abin da ya fi damuna. Ta zo da siffa ta kamala, ta roƙe ni, ta ce ka irin baka isa ka gane cewa wannan mata ba ta wannan ba ta da wai tunani ko har za ta iya ɗaukar kuɗin mutane ba.
Gaskiya ne, na san za ka bata fiye da haka. Amma matsalar shine ɗaukar kuɗin. Kuma ka san ranka ya daɗe, wani lokacin fa zuciya ba ta da ƙashi. Ba kowane ɗan adam ba ne yake iya gani ya ƙyale.
A'a. Allah ya rufa mana asiri.
Amin na Nabi Rabat.
Zauna mu fara, zauna mu yi aiki.
To shi ke daga.
Ina jin ka.
Yawwa, wannan duba su.
Wai a
Wai malam, har yanzu ba ku ci kaji asibitin nan ba?
To in na tahi yanzu in yi a'a. Ni ho ban san in yi nisa kuma mutumin gashi taho biɗata bai ganni ba. Ni wallahi ban san Alhaji su zo su ce ya taho ya koma.
O ni Karima. Wai daga ganin mutum gaba ɗaya ka bi ka ruɗe? Yaran nan fa suna asibiti tun safe ba su ci abinci ba, yanzu har wajen 11 rana.
To yanzu ni na ruɗe ko ke kin ka ruɗe?
Eh.
Tun za kika nan bisa murhu. Yanzu yaushe rabon da ki zo ki hasa tukunya gaba ki ɗora girki ba sai da Allah ya kawo wanga alhajin ya kawo abincin ba. Kuma yanzu dan na ce ina jira ne sai ya zama min ɓanna duk da ni dai gidan gaban yin abin da za a burge.
Malam, ka ce kawai kai ma yunwa ke ji, so yake a zo maka girki.
To na ji, zuba mani in ya so a zuba mani in kai masu asibitin. Bari ki ji.
Eh.
Don Allah da ke ji sallama ki rega bakin garka ki gani in alhajin ne ki bakka shi haƙuri ki ce na yi asibiti ina komowa. Ke ji ko?
Kar ka damu, zan fita, amma dai yanzu ka hanzarta ka tafi asibiti.
To zuba mani kai jayidan nan ba nuri, jayidan nan ba nuri, jayidan nan.
Kawai malam, yunwa ka.
Da Allah ke zuba min ta ƙasa ƙasan ta hi maiƙo.
Haka ba sai an gama kwashe abinci za a yi ba ma na kasa ba.
Okay sir. Okay sir. Thank you. Thank you sir. Okay, thank you sir. Thank you. CD. SSG yanzu muka gama waya da shi, ya ba mu appointment 4. Ya ce duk mu tattaro takardun mu zo da su. Tattaro takardun da suke gurin ka, ni ma bari in binciko nawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kori nishaɗin gida, mai sa a yi murmushi a gida, mai sa natsuwar iyalin gida.
Dahir kori, dahir kori, dahir kori.
Dahir kori mutuncin gida, mai saita zamantakewar gida, dahir kori.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani dahir kori,
Eh, mun zo da Dahir kori, mun wa karɓi Dahir kori.
ki bani dahir kori, ke ma ki bani dahir kori.
Na zo in baka Dahir kori.
Mun batun dahir kori.
Ka ji dai batun Dahir kori, ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki, gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir kori alfaharin matan gida.
Lallai dahir kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi.
Yadda za ka yi rijistar manhajar Naira Plug domin sayan data da sauran abubuwa. Ka je kan Play Store ka rubuta Naira Plug, za ka ga tambari mai alamar Naira wato N, sai ka danna install. Ka shigar da dukkan bayananka kamar suna, username, email, lambar waya, adireshi da kuma zaɓen lambobin shiga wato password mai ɗauke da lambobi guda takwas. Sai ka danna rajista. Idan ya yi zai nuna maka "Account created successfully." Daga nan zai kai ka shafin da zaka saka username ko email ko lambar waya da kuma lambobin shiga wato password da ka kirkira a farko. Sai ka danna sign in.
A wannan shafin kuma za ka ƙirƙiri lambobi guda biyar, za ka sa sau biyu domin tabbatarwa. Wannan lambobin za ka dinga amfani da su a duk lokacin da za ka yi cinikayya a manhajar Naira Plug. Shi kenan, ka zama cikin dubban masu sayan data a farashi mafi sauƙi a Naira Plug.
Shifa'un takenmu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwa ta. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Waɗanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu ba na ruwa ba saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمات. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa neman ilimi dole ne, farilla ne akan duk mutumin da ya ansa sunansa musulmi, akan duk matar da ta ansa sunanta musulma. Da wannan dalili ne yasa muka zo muku da wannan makaranta tamu mai suna Miftahul Ulum, wanda za mu riƙa koyar muku da karatuttuka na addini wanda za ku san addininku, ku yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko manzon Allah ya koya, ku yi shi yadda aka ce. Wa'annan littafin da za mu karanta muku su ne: za mu karanta muku ƙawa'idi, za mu karanta muku hadari, za mu karanta muku shimawi, za mu karanta muku arba'una hadisan da kuma ragowar littattafai na addinin musulunci wanda sai an yi karatunsa ne za a iya bautawa Allah kamar yadda ya ce.
Wannan dama ce a gare ku matasa, 'yan mata, har ma samari, kai har ma manya-manya.
A duk inda kake a faɗin duniya, ta hanyar WhatsApp kawai muke koyarwa. Ga duk mai buƙata, Muna karɓar ɗan kuɗi ƙalilan ne a hannunsa wanda bai taka kara ya karya ba, kuma haka zai koyi addininsa a cikin wannan makaranta tamu.
Ga duk masu buƙatar wannan dama, za ku neme mu ne a wannan namba kamar haka. Muna godiya sosai.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya fi wuta zafi. Yana da ƙuna wani jaja da zafi. Garwashi ya ƙona ni, ya ƙona ni, ya sani ina kuka. Garwashi wuta ne,